Nemo breaker block. Jira farashi ya dawo. Idan ka ga liquidity sweep tare da BOS ko CHoCH, wannan damar buy ko sell ce. Tabbatar da risk to reward na akalla ɗaya da biyu.
Wannan bidiyo mana menene breaker block, sannan kuma ta yaya za ka iya amfani da breaker block ka yi taking trading a kasuwan crypto kuma da yardar Allah ka samu riba, kamar yadda zan nuna mana yanzu haka. Idan aka ce breaker block, ana nufin order block ne yake canjawa yake koma zuwa breaker block. Menene order block? Mun riga da mun yi bidiyo akan menene order block. Ku duba kan profile namu, ku duba bidiyo na order block. Idan muka duba wannan jan candlestick din, ga wani jan zare nan, ina nufin wannan jan candle din. So idan muka duba da red candle ne, amma daga red candle din da ya riga ya kulle, sai ya kasance kuma babu wani red candle sai green candle. So da haka wannan a nan gurin sai green candle na riga fita, wannan kira mana cewa an samu me? An samu order block. Me za mu jira nan gurin shine za mu jira pullback, kasuwa ta dawo wannan yankin. Idan kasuwa ta dawo wannan yankin, kafin nan idan ta riga ta shiga, tana shigowa, so muna sa ran kafin ta shiga haka ta fita ta koma zuwa sama, order block kenan. To amma sai kasance kafin da ta dawo, bayan already mun riga mun samu wannan order block da na riga na ja, gashi zan sake jan sa a wannan zone din. Bayan gashi mun riga da mun ja, sai zama kasuwa ta riga ta dawo, tana shigowa sai ta fasa, ta fasa har zuwa ƙasa, kuma sannan sai ta koma ta ƙara dawowa, sai ta koma nan sannan kuma ta ci gaba dannawa zuwa ƙasa. To wannan shi ake kira suna breaker block, ma'ana market ɗin ta riga da ta yi breaking. Breaking shine ta riga da ta fasa wannan zone ɗin. Wannan zone ɗin da muke tunanin zone ne wanda zai riƙe kasuwa, da zarar kasuwa ta shigo wannan wajen, mu kuma za mu yi taking trade namu na zuwa buy. To sai zama kasuwar ta riga ta zo wannan gun, da ta shigo sai ta fasa shi zuwa ƙasa. So tunda ta fasa shi, yanzu ya kasance order block namu ya zama invalid, ma'ana order block namu ba zai aiki ba. Me za mu jira nan gurin shine za mu jira breaker block. Breaker block shine idan kasuwar ta riga ta dawo, ta ƙara shigowa wannan area na wannan order block din, sai kuma ta yi rejecting, kuma ta ci gaba da kuma danna zuwa ƙasa. So wannan shi ake kira suna breaker block. So haka daga wannan gabar da kasuwa ta riga ta kulle a wannan yankin na order block, ina nufin a wannan yankin na order block da kasuwa ta riga ta kulle ta fasa shi, to me zaka jira shine zaka jira kasuwan ne ta dawo. Idan kasuwa ta riga ta dawo, ta riga ta dawo wannan yankin kamar yadda wannan ya riga ya dawo, bari in sa mana arrow da zamu fahimta. So da zarar kasuwa ta riga ta dawo wannan area zone din, so me zamu yi a nan gurin shine to zamu jira kafin ya zama ta riga kuma ta danna zuwa ƙasa. Da zarar misali kamar nan faɗa, already kasuwan ta riga da ta shigo wannan area na order block da ya riga ya breaking ya fasa. To in kasuwa ta riga ta ƙara dawowa wannan, ta ƙara shiga nan area, tana shiga sai kuma still candle ɗin sai ya ƙi ya fasa, sai ya rejecting, sai ya koma kuma zuwa ƙasa. To da haka wannan zone ya riga zama breaker block. To daga lokacin da kasuwar ta riga ta shigo wannan yankin, daga baya kaga ta sauka, so ne kina maka cewa kasuwar za ta ci gaba tafiya zuwa ƙasa ne, za ka iya taking sell. A ina ya kamata ka saka stop loss naka? Za ka saka stop loss naka a ƙasan wannan, a saman wannan breaker block ɗin. A nan za ka saka stop loss ɗinka, zai baka damar ka shiga short misali a fannin trading na crypto, tunda wannan muna cikin exchange ne na crypto. To wannan shine breaker block da kuma yadda za ka iya trading da breaker block. Idan wannan bidiyo maka daɗi, please kuma like kuma da share zuwa sauran abokanai domin wasu 'yan uwa su amfana.
Kana buƙatar mentorship na trading? A cikin sati ɗaya kacal, za mu koya maka trading daga tushe har zuwa matakin ƙwarewa ta hanyar practical. Duba profile ɗinmu sannan ka tuntuɓe mu ta WhatsApp domin.